تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan safiya don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma.
Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin abin da muke gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mujadala. Mun san abin da suran ke karantar da mu, yana rusa al'adu na jahiliya, yana karantar da mu ladduba na zama tare da manzon Allah a majalisarsa. Sauran mutanen duniya ma, shugabanni, sarakuna, shugabannin siyasa, ku koyi irin wannan zama sai ku zauna lafiya a majalisunku. Sannan mun ga irin al'adan da Larabawa suke da shi na zihari. In an tambaye ka menene zihari, yanzu ka sani. Idan mutum ya yi wa matarsa zihari, ya yi rantsuwan ya kamanta ta da mahaifiyarsa ko ɗaya daga cikin muharramansa, to in yana so ya dawo mata aure na nan, amma ba zai kwanta da ita ba sai ya yi kafara. Kafaran kuma shine ‘yan tabawa ko kuma azumi 60 ko ciyar da miskinai 60. To bayan zihari ma akwai li'ani. Me ake cewa li'ani? Mutum ya ga matarsa da ciki ya ce ba cikinsa ba ne, kuma ba shi da shaida wanda zai iya tabbatar da cewa wannan ciki ba nashi ba ne. Ya yi tafiya misali, ya bata ta yi tsarki, bayan ya dawo kuma sai ganta da ciki. Ce hajiya wannan fa? Ta ce naka ne. Ya ce a wannan ba nawa ba ne. Ba naka ba? Yi yana da shaidan cewa ta yi zina? Ba shi da shi. Tunda ba shi da shaida, to Ƙur'ani ya ce abin da za a yi sai dai a je kotu, ya rantse so huɗu da Allah cewa wannan ciki ba nashi ba ne. Ko?
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم.
Ya al'amarin yake?
فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matayensu suna zargin iyalansu. Matarka ce ta aure, amma kana zargin cewa ta yi zina. Sannan kuma summa lam yakul lahum shuhada.
Lam yakul lahum shuhada.
Wa lam yakul lahum shuhada, ba su da wani shaidu illa anfusuhum, face kawunansu kawai. Bai da shaidan da zai tabbatar da cewa wannan mata ta yi zina. To sai Allah ya ce Fa shahadatu ahadihim Arba'u shahadatin billah.
Fa shahadatu ahadihim. Arba'u shahadatu.
Shaidan ɗaya daga cikinsu abin da zai bayar shine ya shaida huɗu da Allah, kenan ya yi rantsuwa cewa wannan ciki ba nashi ba ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shaida ba, wannan ciki ba tashi bace. Sai ya rantse har sau huɗu a gaban alkali. Na biyar mai zai cika?
إنه لمن الصادقين.
Kuma cikin wannan rantsuwa zai ce yana rantsuwa da Allah shi abin da yake faɗi nan gaskiya ne, yana cikin masu gaskiya. Sai me?
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
To a cikin na biyar, rantsuwa na biyar, sai ce wallahi in ƙarya yake, sharri yake mata, to Allah ya tsine mishi albarka. Ya yi rantsuwa kuma ya biyo da me? Da tsinuwa. To ita kuma a wannan lokaci ana jiranta ta yi counter out, kenan ta yi countering abin da ya yi. Za ta yi ko ba za ta yi ba? Wa yadra'u anha al'azab.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
To yanzu matan ita kuma ta ce wannan abin da mijin nan ya faɗi ba gaskiya ba ne, domin ya yi rantsuwa sau huɗu ya cika da la'ana sau biyar. In ba ta rantse ba ya zama ita ce mai laifin. To yanzu ita ma ta counter out, ta yi rantsuwa sau huɗu da Allah cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake yi, wannan ciki nashi ne. Ta yi rantsuwa ɗaya, ta sake biyu, ta sake uku, ta sake huɗu, ta ce ƙarya yake yi. Na biyar sai ta ce mai?
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
To wal kamisata, rantsuwa na biyar sai ta cika cewa fushin Allah ya tabbata a kanta, Allah ya yi fushi da ita in abin da take faɗi akan wannan miji sharri take mishi, in ƙarya ne wannan ciki ba nashi ba ne, tace nashi ne, to fushin Allah ya tabbata a kanta. Shi ya ce tsinuwan Allah ya tabbata a kansa, ita ko ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta. To Allah rama, me zai faru?
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Walaula fadlullahi alaikum, ba don falalan Allah da yi a gare ku ba, yayi alkawari zai lulluɓe, ba zai tona asirin mai laifi ba, da Allah ya bayyana cikin sunan ɗaya dai akwai makareci. Amma saboda falalan Allah sai ya bari, yanzu ba za a bayyana ba. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falalan Allah ba da rahamarsa, wa anna Allah, kuma lalle shi Allah tawwabun Hakim, mai karɓan tuba ne kuma gwani cikin aikinsa. To daga nan shikenan, mai alkali zai yi? Sai a ce to daga yanzu ko kun koma kun zauna kai da ita babu zaman lafiya, babu aminci, ko ku biyu kuka rage a duniya ba aure, daga yau aure ya mutu. Sai a yi dikiri cewa aurensu ya me ya mutu. To ya za a yi da cikin? Abin da ke cikin nata ya zama ɗanta, ba ɗan shi ba ne. Ɗan zai gaje ta amma ba zai gaji uban ba, don yanzu ya zama ɗan li'ani. Saboda haka duk wanda ya ce wa yaron kuma a gari cewa wannan ɗa ɗan shege ne, to in an kai shi alƙali kotu sai a kama wannan mutum a mishi bulala 80, ya yi ƙazafi wa ɗan. Ɗan ba ɗan shege ba ne, ɗan li'ani ne. Saboda haka amma ba ɗansa ba ne, an raba wannan aure. To kaga musulunci ya zo da warware duk irin waɗannan hukunce-hukunce don a bayyana. Don haka kaga mun ga menene zihari, yanzu kuma mun ga menene li'ani. Akwai kuma ila'i. Abin da ake cewa ila'i shine mutum shi da matarsa tasu ta haɗa su, ya yi mata wa'azi bata gyara ba. Domin Alƙur'ani ya gwada mana idan mace ta zamanto ta yi laifi, kana da hanyar ainihin wato hukunta ta ta hanyoyi kamar guda uku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'izu hunna na farko ko?
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Sai ce me? Fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
To ka zo inda muke nema.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Fa ina ɗanakum.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
To wallati takafuna nushuzahunna, matan nan da kuke tsoron kudundune ya zamanto tana takure kuma tana maka wani abin da baka jin daɗinsa, ka ga wani abin da kake ƙi a wurin matarka, to matarka ce, kada ka fito waje kana faɗin abin da take yi. Fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Kuma yanzu ma alhamdulillah kaga suna zuwa makaranta. Ka dawo daga tafiya kana da buƙata, kana da sha'awa zuwa gare ta, ta ƙi, sai ka yi mata wa'azi. Kin ga annabi ya ce haramun ne idan mace mijinta ya neme ta, ta ƙi ta zo kusa da shi, Allah yana fushi da ita, annabi na fushi da ita, mala'iku suna la'antanta. Yanzu kai ma ka zama mai wa'azi, ko baka wa'azin dole kai wa'azi yanzu, ko ba haka ba? Ballantana ma dama kai ma mai wa'azi ne. Akwai wanda ba mai wa'azi ba ne a gidansa? Mai wa'azi ne. Yanzu ma har da aron ayoyi da hadisai saboda yana neman biyan buƙata. Saboda haka amma in ta gyaru ta zama na ƙwarai, dama abin da kake so kenan. Fa'izuhunna, Allah ya ce a musu wa'azi. To ka jawo hadisan tare da ita ma ake karasawa. In ka karanta aya a karasa tare da ita. Ta je islamiyya ta yi komai, amma an ta shirga maka tsiya kamar bata je ma islamiyyar ba. Ana samun irin wannan ko ba a samu?
Duk ayoyin da kake so za ta kawo, wani lokaci ma ita ke ma wa'azi. Amma kuma idan matuntakar ta ya tashi, sai ta bijire. Shi yasa manzo Allah ya ce, law ahsanta ila idahunna dahara, da za ka kyautata wa mace shekara aru aru, wata rana in ta nemi wani abu ba ka yi mata ba, sai ta ce ban taɓa ganin wani alheri a wurinka ba, me ka taɓa mini ma? Saboda haka ita ba a burge ta, duk abin da ka yi mata ba ka burge ta. Shi yasa manzon Allah ya ce suna yawan kafircewa mazaje, suna kafircewa duk ni'ima da aka yi musu, suna saurin mantawa, kuma ga su da tausayi amma akwai mantuwa, kuma sannan ga su da saurin gori. Ka bar ta kadai ta yi cefane na kwana 2 a gida ka ji labari, ce wallahi hajiya yau ban da kuɗi, gobe babu. To in ba a mai da hankali ba, sai an yi sati tana ba da labari a gari, kai mu dai mun shiga cikin wani hali, yanzu mai gidan ma ko cefane bai iya yi, sati guda ina cefane, wai kwana ɗaya ta yi ko biyu. To saboda haka mata suna da irin wayannan halaye, sai an yi ta haƙuri da su. Na farko fa'izuhunna, ka musu wa'azi ko? To in ka mata wa'azi bata ji ba,
واهجروهن في المضاجع.
Sai Allah ya ce to wahjurhunna fil madaji, a ƙaurace musu a wurin kwanciya. In ka shigo ɗaki kan gado ta hau gado tare da kai, kai sai ka sauko ƙasa, ka bar ta a sama. Alhaji me ya faru ne? Sai ta biyo ka ƙasa, ta biyo ƙasa sai ka koma kan gado, ta bi ka gado ka dawo ƙasa. To Alhaji ni ban gane ba me ya faru? Ai kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. To wallahi ba zan sake ba. Don an ce matan na tuba ai ba ta rasa miji, in ji Hausawa. Saboda haka da ta gyara wannan to shikenan. To wata kuma in ana kwance da ita a gado kai fushi ka sauko ƙasa, har gari ya waye ba za ta biyo ka ba. Washe gari tana sama kana ƙasa, ba ruwanta. Za a iya yin wata ɗaya ba ruwanta, ba ta ce ma ƙara ba. A yi wata 2 shiru, a yi wata 3 shiru. Alhaji ce kai hajiya wai mai kike nufi ne? A'a, a to ban gane ba, ba kana ka ɗauki hutu wani haka za ta gaya ma. In kana hutu kai ta hutunka. To wannan kaga wa'azi bai mata amfani ba, ƙauracewa bai mata amfani ba, sai mai Alaramma. Wadribuhunna, sai duka wannan.
واضربوهن.
Wadribuhun, Allah ya ce sai me? Sai bulala. To an yi wa'azi, wa'azi bai yi amfani ba, an ƙaurace mata a wurin kwanciya bai yi amfani ba, sai me zai yi amfani? Sai duka. Wadribuhun, Allah ya ce ku dake su, amma dukan ba mai cutarwa ba. In za ka dake ta banda fuska. Wani ma har durina yake ajiyewa, wai zai bugi matansa, in zai ɗauke ta, in zai duke ta kuma ya ce bismillah. Wa ya saka wannan? Kai ka auro ta. Kuma in dare yayi in kana sha'awa kuma ka zo kana lallabanta, ka dake ta kuma ɗazu, ba shi yiwa. Ku doke su, in ji Allah, dukan da yake ba zai cutar ba. Wasu malamai na cewa wai a ɗauki bakin riga ɗan buge ta. A wannan ba shi ba ne. Bakin riga ka mai ta ji a jikinta? Ai ba ta ji ba. Kai dai dukan dai kai ka san da za ka yi, amma ba mai cutarwa ba, banda fasa ƙashi, kada kuma a ga alamar tabo, kar ka bugi fuskanta. Dabara ya rage ga mai shiga rijiya. To idan ta dawo to alhamdulillah.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
To in shikenan Allah ya ce fa ina atumukum,
فإن أطعتم،
fa in atatum, in sun yi da'a, sun yi biyayya, sun bi ku, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi wani hanya kuma na cutar da su. Yanzu sun yi biyayya, sun yi da'a, ta bi ka, to kar ka cutar da ita. An yi mata wa'azi da farko ta ji, ko an ƙaurace mata ta biyu, ko kuma an mata dukan ta biyu, to wannan sai a bi ta kuma a bata hakkinta, domin tana da hakki, kai ma kana da hakki. Shi yasa kar ka zamanto a gidanka kullum kaman dodo. Wani in zai shigo gidansa kullum sai ya yi gyaran murya, kowa da ke cikin gidansa ya shirya. Ka sake wa iyalanka. Annabi ya ga wani sahabi yana walwala, yana sakewa, Sai annabi ya ce in haka kake yi har cikin gidanka to za ka je aljanna. Kar ya zamanto a cikin abokanai a waje kana walwala kana jin daɗi, amma in ka shiga gida ka ɗaure fuska, kowa sai ya shiga cikin hayyacinsa, ba daidai ba ne. To yanzu ta dawo ta yi ɗa'a, to kuma wani karon kuma sai wani abu ya faru. To a matsayinka har yanzu kana da ƙarfi, ta yi wani laifi kace wallahi ba zan sake saduwa da ita ba. Ka yi rantsuwan ba za ka sadu da ita ba a matsayin ainihin wato ila idan ka ƙaurace mata, ko ma ba ka yi rantsuwa ba ka ce ba za ka ƙara saduwa da ita ba. To kana da har wata 4. Lillazina yuluna min nisaihim.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور حليم.
Gafurur rahim. Na'am. Fa in fa'u fa inna Allaha gafurun halim. Haka. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Saboda haka lillazina yu'luna min nisa'ihim, waɗanda suke ila'i ga matayensu, ya ce ba zai sake kwanciya da ita ba, ya rantsuwan bai ƙara kwanciya da ita saboda ta yi laifi. Wancan na zihari ya yi rantsuwa ba zai kwanta da ita ba, in ya kwanta da ita kamar ya kwanta da wa? Da uwarsa. Wannan na li'ani kuma ya zargi ciki ne ya ce ba nashi ba, ko ya zarge ta da yin zina. Wannan kuma yanzu a'a suna tare, ta yi laifi, bayan ta yi laifin an yi mata wa'azi na farko bata ji ba, an yi na biyu an ƙaurace mata bata ji ba, an yi mata dukan bata ji ba, to me zai mata? Saboda haka sai kuma wani abu ya sake haɗa su, sai ya ƙaurace mata, ya ce ba zai sake kwanciya da ita ba. To yana iya yin haka har wata 4, wata 1, wata 2, wata 3, wata 4. Amma cikin watannin nan na 4 in ta dawo ta tuba ta yi nadama, to shi kenan shi kuma sai ya komo ya ci gaba da saduwa da ita. Amma kare bari wata 4 ya wuce. In ya bari wata 4 ya wuce bai dawo ba, to ya cutar da ita. Saboda haka in ta kai shari'a ana iya kaddara shika tsakaninsu, cewa yanzu ya cutar da ita fiye da waɗannan watanni. Saboda me? Saboda akwai lokacin da Sayyidina Umar yake yawo a cikin garin Madina, ya wuce wani gida ya ji wata mata tana rera waƙa, ta tsawala hadha al-layl waswadda janibu, tana ta rera waƙa cewa wannan dare ya mata tsawo, ko ina yayi duhu yanzu. Ta ce ina ma a ce in samu wani masoyi da za mu haɗu mu hau kan wannan gado a girgiza gadon. Kenan kaga tana sha'awar namiji ne. Da Sayyidina Umar ya bincika sai ya gano cewa a sai wannan mata mijinta na cikin kwamandodi na yaƙi da aka tura zuwa wurin yaƙi kuma bai dawo ba. Sayyidina Umar sai ya garzaya zuwa wurin ‘yarsa Hafsa, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mata, yake Hafsa, wai ita ‘ya mace menene ƙarshen haƙurinta tsakaninta da namiji? Tana iya wata nawa bata sadu da namiji ba kuma babu damuwa? Hafsa ta ce mishi mace na iya haƙurin wata 3 zuwa 4. To daga nan Sayyidina Umar ya fidda ainihin wato doka, decree, akwai ƙarar da aka tabbatar da cewa babu wani soja da za a sake turawa yaƙi ya je ya zauna sama da wata 4 bai dawo ba, saboda in ya tafi iyalansa na iya cutuwa. Don haka sai kenan kaga hukunce-hukuncen musulunci yana tsare hakkin mace, yana tsare kuma hakkin namiji. Namiji na da hakki akan mace, mace ma tana da hakki akan namiji.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
Amma kuma walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mazaje suna da hakki akan mata, su ma matayen suna da hakkoki da Allah ya aza akan mazaje nasu. Kowa na da hakki, vice versa.
Kowa na da hakkin da Allah ya ƙididdige cewa wannan hakkin wane ne, hakkin ma'auri ga hakkinsa, ita kuma wadda aka auro mata ga hakkinta. Amma walin rijali alaihinna daraja, mazaje suna da wani irin daraja akan mata, saboda me? Saboda su suka auro su, suka ɗauki sadaki suka bayar.
والله عزيز حكيم.
Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma gwani cikin tsarinsa, duk abin da ya tsara akwai hikima a ciki. To Allah ramma mu dawo wannan sura.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Eh.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
To wanda duk yayi mata, wanda suke yi matayensu ila'i suna da wata 4, ka samu ka kaurace mata na wata 4 baka kwanta da ita ba. Amma fa in fa'u fa inna Allaha gafurun halim, gafurur rahim.
Ghafurur rahim. Rahim. Na'am.
In sun dawo sun tuba sun koma sun gyara, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kar ka bata ta cutu har ya wuce wata 4 baka sadu da ita ba. Sai Allah ya ce mun dawo.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azamat talaka, idan kuma abin da yayin nan yana da niyya ne yayi shika, shi yasa yayi haka, fa inna Allaha sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani, ya san halin da yake ciki. Kar ka cutar da ita, kada ka yi mata dabara. In wata 3 ya yi saura, wata 4 bai cika ba, ka dawo da ita, sannan ka ci gaba da ainihin wato saduwa da ita, ka sake kuma ɗaukar lokaci ka ƙaurace mata, kana walakanta ta, kar ka yi haka. In ba ka son ta ne, to wani kuma yana nan Allah ya sa mishi son ta, in ka sake tana gama idda za ga wani ya aure ta. Lokacin da kake ganin ka gaji da ita, lokacin kuma wani yake son ta. Saboda haka kar ka cutar da ita, babu cuta ba cutarwa a musulunci. To mu dawo sautul mujadala, ina za mu tashi?
Aya na 7.
To karanto.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Baka gani ba ne ya kai mai sauraro, ayyuhas sami al-aqil, ya kai mai sauraro kuma mai hankali, baka gani ba, baka sani ba, baka yi sani ba yadda al'amarin Allah yake. Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah muttali'un ala kulli dharra. Allah mai gani ne akan dukkan ƙwayan zarra ko yaya yake. Allah yana kan sammai, saman bakwai, bayan saman bakwai kuma Allah na kan al'arshinsa, domin tsakanin kowane sama zuwa sama, hadisi ya tabbata tafiya ne na shekara 500. Tsakanin sama ta ɗaya, tsakanin nan ƙasa da muke zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500 ne. Tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu shekara 500. Tsakanin ta uku zuwa ta huɗu shekara 500. Tsakanin ta huɗu zuwa ta biyar shekara 500. Tsakanin ta biyar zuwa ta shida shekara 500. Tsakanin ta shida zuwa ta bakwai shekara 500. Tsakanin sama ta bakwai zuwa ma'ana kursi shekara 500. Kuma da za a ɗauki sama ta ɗaya da sama ta biyu, ta uku har zuwa ta bakwai a jefa a kursiyun Allah, kai kaman ka ɗauki ainihin wato waɗansu ‘yan dirhami ne su lalla ka jefa a jeji, ba ka iya ganewa. Tsakanin kuma kursi zuwa ainihin wato ruwa tafiyan shekara 500. Sannan Allah na kan ruwan al'arshi, wa kana arshihu alal ma.
وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Saboda haka al'arshin Allah yana kan wannan ruwan.
Kaga kenan Allah yana kallon komai, duk abin da ke faruwa a duniya. Ya daidaita akan al'arshinsa, amma yana tare da kowa da komai da iliminsa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ke gwada maka don ka ji tsoron Allah, ka san kai bawan Allah ne, Allah kuma yana kallon abin da kake aikatawa. Alam ta'lam ayyuhas sami, shin baka sani ba ne? Eh, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah na sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Babu waɗansu masu ganawa mutane uku da za su haɗu suna ganawa suna tattaunawa face Allah shine na hudunsu. Eh? Allah subhanahu wa ta'ala shine na hudunsu. Wala kamsatin illa huwa sadisuhum. Kowane mutane biyar da suke yin gani na ainihin wato shidansu shine Allah, ya san abin da suke yi. Wala adna min zalika wala akthar. Babu ƙarancin da ya kasa haka ko ma abin da ya fi haka face Allah ya san abin da ake yi. Wa illa huwa ma'ahum, face Allah na tare da su aina ma kanu, duk inda suke. Summa yunabbi'uhum bima amilu, sannan Allah ya ba su labari dangane da abin da suka aikata yawmal qiyama, a yinin alqiyama. Don me? Inna Allah bi kulli shay'in alim, saboda shi Allah ga dukkan komai masani ne. Kenan duk abin da kake yi ka sani Allah yana kallon ka, Allah ya san da kai, yana kallon abin da kake aikatawa, yana saman al'arshi, ya daidaita akan al'arshinsa, amma kuma yana kallon abin da kuke yi da iliminsa.
الرحمن على العرش استوى.
Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa. Shi Allah madaukakin sarki shine wato Ar-Rahman, mai rahama, ya daidaita akan al'arshinsa. Saboda haka mai cewa Allah yana ko ina, wai ya dogara ga wannan aya, bai san abin da yake ba, son zuciya ne. Allah yana ko ina da me? Da iliminsa. Sannan ai kullum muna karantawa ko cikin littafin risala, ai mun ga yadda mai risala a wurin muƙaddimansa yadda ya gabatar da tauhidi, tauhidin da duk duniya sun yarda da shi. Ya bayyana cewa Allah ya daidaita akan harshensa kuma yana ko ina da iliminsa, yana kallon abin da kuke aikatawa. Ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar mana da cewa Allah yana sama. Kai ma ka yarda Allah yana sama, domin in za ka yi addu'a ina kake roƙo? Ya kake yi? Sai ka ɗaga hannu ko? Kana roƙon wa? Wanda yake cikin sama, Allah ke.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Shi Allah da ake ce ku bauta mishi, yas'aluhu man fis samawati wal ard. Duk waɗanda suke cikin sama da wanda ke bayan ƙasa, Allah kaɗai yake roƙo. Saboda haka Allah yana sama ya daidaita kan harshensa, kowa kuma na da buƙata zuwa wurin Allah. Ɗan adam in kana roƙonsa sai ya gaji da kai. Yau ka zo ka roƙa, gobe ka zo, jibi da ya hango ka, ko ba roƙon ka zo yi ba, zai ce ga wannan maroƙin yana zuwa. Sai ya ji ya gaji da kai. Amma Allah fa, yau ka roƙa ya baka, gobe ka roƙa ya baka, jibi ka roƙa ya baka, in baka roƙa ba ma yana fushi da kai. Qul ma ya aba bikum.
قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Gaya musu qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba don addu'a da kuke yi ba da Allah ba ruwan shi da ku. Addu'a yasa Allah ke tausaya muku. Kuna roƙonsa, kuna ibada, kuna mai da al'amari zuwa wurin Allah. Saboda haka sai kenan Allah yana sama. Ai Qur'ani akwai wasu ayoyi da an karanto ma ka san inda Allah yake. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salih.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salih yarfa'u. Kaga wannan aya na gwada mana ina Allah yake, yana sama. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib, zuwa ga Allah kyawawan kalmomi, addu'o'i, duk bukatun yan uwa, bukatun bayi zuwa ga Allah yake haurawa. Kyawawan ayyuka suna haurawa zuwa ga wa? Zuwa ga Allah.
Ɗauki labarin Annabi Isa alaihi salam cikin Alƙur'ani. Ya Isa inni mutawaffika.
يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي
Min alladhina
ومطهرك من الذين كفروا.
Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ya ce ya kai Isa, Annabi Isa alaihi salam, ni mai kashe ka ne in lokacin mutuwanka ya zo, sannan kuma zan ɗaukaka ka zuwa gare ni. Zuwa ina kenan? Zuwa sama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ake ce an kashe Annabi Isa, an tsere shi, an yi crucifying ɗinsa, Allah ya ce wa ma qataluhu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Na'am.
بل رفعه الله إليه.
Bar rafa'ahu Allahu ilai. Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Kenan ba a kashe shi ba, ba a tsere shi ba. Sannan har yanzu Qur'ani ya ce sa'ala sa'ilun bi azabi waqi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج.
Suwa suke haurawa?
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Kaga tarujul mala'ika, mala'iku suna haurawa. Ina suke haurawa? Zuwa sama, ilaihi, zuwa ga Allah. Sannan yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
In ka koma suratul Sajda, har yanzu Allah ya ce yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi summa ya'ruju ilaihi. Kaga summa ya'ruju ilaihi, Allah ke shirya dukkan ainihin abin da yake so na budget, sai ya sanya mala'iku su sauko da shi. In sun sauko da shi zuwa ga ainihin wato bayi, duk abin da ake so, duk abin da zai faru na hukunce-hukunce, suna kawo saƙon zuwa ga annabawa, daga wurin Allah zuwa ga annabawa. Sannan kuma mala'iku na zuwa suna ɗaukan abin da bayi kuma suke yi, duk abin da suka aikata, summa ya aruju ilaihi, sannan su sake haurawa zuwa ga Allah. Wannan yana karanta da kai Allah yana ina? Ina sama. Har yanzu suratul Nahli, yakafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Kaga yakafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu wanda yake ina? Sama. Har yanzu Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى على العرش.
Kaga summa stawa ila samai.
على الأرض.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna.
هو الذي خلقكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Sai ce me? Ala ramma har yanzu inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Summa stawa ala al-arsh. Har yanzu ala ramma inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa ala al-arsh yudabbiru al-amra.
نعم.
Karanto.
هو الذي خلق
Inna rabbakum.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Summa stawa ala al-arsh. Yudabbiru al-amra.
يدبر الأمر.
Ma min shafi'in.
ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Suratu Yunus kenan. Saboda haka duk wannan ayoyi na gwada maka Allah yana ina? Yana sama. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin.
الله الذي خلق السماوات والأرض بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Summa stawa ala al-arsh. Ka gani Allah yana ina? Yana sama. Tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Sai ce mai gaba kuma.
الرحمن على العرش استوى.
Ka samu daidai Allah rama. Sannan wa tawakkal alal hayy allazi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. الرحمن فاسأل به خبيرا.
Saboda haka Allah madaukakin sarki duk yana nuna mana nan yana ina? Yana sama. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ar-rahman fas'al bihi khabira.
خبيرا.
Saboda haka waɗannan ayoyi duk suna gwada mana Allah subhanahu wata'ala yana nan akan al'arshinsa. Har yanzu huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ya'lamu ma yaliju.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Wa huwa ma'akum.
وهو معكم أينما كنتم.
Wallahu bima ta'maluna.
والله بما تعملون بصير.
Har yanzu Alaramma, a amintum man fi sama'i?
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Na'am. Har yanzu Alaramma, Allah ya ce zalika amrullahi anzalahu ilaykum.
ذلك أمر الله أنزله إليكم.
Anzalahu ilaikum, an sauko muku da shi kenan. Daga ina? Daga sama. Saboda haka Allah yana sama. Hatta Fir'auna shi ma ya yarda cewa Allah na sama. Fir'auna, kana tunawa Alaramma? Wa qala fir'aunu ya Haman.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات والأرض فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Kaji Fir'auna matsiyaci, abin da ya faɗa kenan. Ya gaya wa wazirinsa Hamana, ya ce yana so ya gina mishi pyramid, a yi mishi dala. In ya hau dalan zai je ya hau saman sama. Duk wanda ya je Misra, ya je Egypt, ya san yadda pyramid ɗin Fir'auna yake. Ya ce me zai yi? Fa'attaliya ila ilahi Musa, zan je in tsinkaya, in leƙa in ga ubangijin Musa, tunda ya ce Ubangiji sana sama, don haka zan je in leƙa in ga ina yake. Ya ce wa inni la azunnuhu kaziba, ina zaton yana cikin maƙaryata, yana cikin masu ƙarya.
كاذبا.
Saboda haka sai kenan ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya suna nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala yana sama, yana kan al'arshinsa kuma ya daidaita. Don haka amma kuma yana kallon kowa a duk inda kuke, duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani, ya san me ake aikatawa. Duk abin da mutum yake yi Allah yana kallonsa. Saboda haka abin da ake nema, ka zama mai tsoron Allah duk inda kake. Shi yasa wani ya zo ya tambayi Imamu Malik cewa Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, to wani irin daidaita Allah ya yi? Imamu Malik ya ce mishi al-istiwa'u ma'lumun wal kaifu anhu majhulun was su'alu anhu bid'a. In an ce daidaita abu ne sananne, wani irin daidaituwa Allah ya yi babu wanda ya sani, shi kaɗai ya sani, kuma tambaya akan irin wannan bid'a ne. Saboda haka sai kenan kada ka ruɗa kanka, Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshinsa kuma yana kallon abin da bayi suke aikatawa a ko ina suke. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana babu wani mai ganawa da zai gana wanda yake su biyu ne ko su uku face na hudunsu shine Allah. Wanda suke su hudun suna tattaunawa, na biyarsu shine Allah. Wannan ma'iyya ce ta ilimi. Allah na tare da su da iliminsa ba wai da zatinsa ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana. Kuma sannan wannan yana koyar da mu Dole ne musulmi ya ƙara yadda da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙara sanin ainihin wato matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala, ya gane yadda Allah yake, ya gane matsayin Allah, ya san girman Allah. Haka zai ba shi daman ci gaba da bautan Allah da kuma tsoron Allah duk inda yake. Ya daidaita akan al'arshi yana kallon kowa. In ka koma gefe za ka yi saɓon Allah, to alaman imani shine ka fasa, domin in lokacin kowa baya kallon ka, to Allah yana kallon ka. Allah rama sai Allah ya ce mai gaba.
إن الله بكل شيء عليم.
Inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Allah ga dukkan komai masani ne, ya san abin da ake aikatawa. Alam tara.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
To yanzu kaga Allah madaukakin sarki yana so ya gwada mana wato ganawa. In za ku gana, Allah ya san da ganawan da kuke yi, duk tattaunawa da kuke yi Allah ya san da shi. To akwai kuma wayanda suke ganawa da tattaunawa akan sharri da tsugune-tsugune da kulle-kulle don a yi makirci ga waɗansu. Musulunci baya son irin wannan. Duk mutumin da yake aikinsa kenan ya je a ƙulla sharri don a ci mutuncin waɗansu, to bai kyauta wa kansa ba, sannan kuma makircin zai koma kansa. Shi yasa babban abin bakin ciki shine zaka ga musulmi da za a haɗu yanzu a tattauna a wani majalisi ko da a cikin masallaci ne, ke ba a son wani ya ji saboda sirri ne na al'umma musulmi. Za ka ga daga cikin musulmin ne wanda zai fara fidda wannan sirri. Sirri a masallaci a tattauna a fahimci juna akan wani matsala na al'ummar musulmi, sai ka ga musulmin ne zai fita da waya yana neman ya ɗaga ya buga ya ce ai mun yi kaza, ai yanzu na fito mitin, an yi kaza, an yi kaza. Kuma ka samu musulmai gaba da ke tsakaninsu da junansu da ƙiyayya, har ma wani musulmi inda za a ƙirga maƙiyansa ya ƙirga guda 10 wanda inda za a bashi bindiga zai halaka su, in yi tashi ƙirgawa na farko za ka samu musulmi ne, na biyu ma musulmi ne, na uku ma musulmi ne. Yana gaba dawa da musulmi ɗan uwansa. Da za a ajiye mishi kafiri, a ajiye mishi musulmi da yake gaba da shi, a ce halaka wanda ya kamata ka halaka, musulmin zai halaka. Wal iyaz billah. Yaushe musulmai muka zama haka? Wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, domin Allah ya gwada mana a cikin Alƙur'ani akwai wata ɗabi'a guda ɗaya tak mai kyau a wurin kafirai wanda mu ba mu da shi. Duk Alƙur'ani ba inda Allah ya ce mu koyi da kafirai sai wuri ɗaya. Allah rama ina ne?
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce kafirai shashin su masoya ne ga shashi. Idan ba ku yi irin wannan soyayya da kafirai suke yi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a samu fitina a bayan ƙasa da barna mai girma. Yayin da musulmi ke ƙin juna, suna hasada, suna ƙiyayya, kafirai suna ƙara dunkulewa, suna ƙara dunkulewa. Dubi duk inda aka samu wani abu na tashin hankali, dubi yadda aka samu musulunci da musulmi a gaba a duniyar musulmi gaba ɗaya. Inda duk aka yi wani ta'addanci sai a ce musulmi ne, inda aka zubar da jini sai a ce musulmi ne. A Najeriya kawai yanzu jinin musulmi nawa aka zubar? Daga lokacin da ake rigingimun nan da yake faruwa, in an ce maka an kashe musulmi sama da mutum 4,000 ko 5,000 sai ya fi haka. Masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jinin musulmi ya zamanto ba komai ba. Sannan ku kuma musulmi kun kasa haɗa kanku.
Da za ka a wannan masallaci, ban manta ba, a wannan masallaci muka taɓa kiran waɗansu 'yan siyasa don mu daidaita su, saboda lokacin siyasa ya zo, sun yi takara na neman ciyaman na ƙaramar hukuma, kusan su bakwai, dukkansu musulmai ne, suna takara da mutum ɗaya tak wanda ba musulmi ba. Ina muku wannan magana ya kai shekara 10. Saboda haka muka ce to ku ji tsoron Allah, ɗayanku ya janye, ku janye, ku fita ku yi shawara, ku bar mutum ɗaya. In ba haka ba za a mana illa. Kun ga muna masallaci muna haɗa ku da Allah, muna haɗa ku da girman Alƙur'ani, ku haɗa kanku don Allah. Suka yi shiru suka saurare mu, kuma duk maluma an haɗu don a musu nasiha. Ana gamawa, muna gama jawaban sai suka ce ai kun yi latti. Ma'ana mun yi latti, ba za yanzu ba lokaci da za su iya sulhuntawa ba ne. Don Allah, don Alƙur'ani ba ku iya sulhuntawa? Ba mai iya janyewa saboda Allah? To ina gaya muku haka aka tashi ba su iya janyewa ba. Kuma duk wanda ya san abin da ya faru a lokacin, haka suka je suka shiga zaɓe dukkaninsu, ƙarshe kafiri ya kada su gaba ɗaya. Saboda me? Saboda mun rarraba kawunan. A duk lokacin da kuka raba kanku sai kun ga illa iri-iri. Sannan daga baya suka dawo suna cewa wallahi malamai sun mana nasiha, fargan jaji. To kuma har a yau abin da muka rasa kenan, sai a rasa yanzu shugaba guda da zai iya kiran al'umman musulmi a shigo masallaci a ce to ku gyara. Amma muna kallon makwabtanmu waɗanda ba musulmi ba, irin yadda suke haɗa kansu, irin yadda suke shawara. Hatta ko maganar siyasa ba sa iya kan mimbari, ba sa iya yi a wurin ibadarsu, su suka san yadda suke kullawa. Amma mu akwai wanda ba musulmi ba suka ce su in suna so su san sirrin musulmi, ai kawai ranar Juma'a suke zuwa huɗu ba kawai akwai masallatan da suke zaɓa, duk wani mitin da aka yi za su ji a bakin liman a ranar. Liman bai iya haƙuri sai ya hau huɗu ba, ya hau mimbari ya ce za mu yi kaza, wallahi sai mun yi maganin kaza. Sun ce to daga nan sun san an yi mitin. Mu ya mu muke tona asirin kanmu. Strategy iri-iri suna da shi, mu ba mu da shi. Saboda haka haɗin kan al'umma musulmi ya zama wajibi. To duk wanda ke ganawa, to ganawarsa ya zamanto don Allah tsakaninsa da abokin ganawansa nan, banda ƙulle-ƙullen sharri, a ƙulla alheri. Domin Ƙur'ani ya gwada mana mutanen Makka sun yi ganawa, sun zauna, sun tattauna, sun yi makirci wa manzon Allah, amma Allah ya warware, ya rusa makircinsu. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Me suke yi?
ويمكرون ويمكر الله.
Wallahu.
والله خير الماكرين.
Sun yi ta kulle-kulle, su yi makirci, su ainihin wato kulla abin da za su yi wa manzon Allah. An zaura a Darun Nadwa don a yi shawara yaya za a yi da Muhammadu. Manya-manyan Ƙuraishawa sun haɗu cewa abin da ya kamata mu yi, mu kashe shi. Wasu suka ce abin da za a yi, a ɗaure shi. Wasu suka ce a kore shi ya bar gari. Duk shawaran da aka kawo na ɗaurewa, wani tsoho na nan a cikin mitin sai ce a ban da ɗauri. An ce to a kore shi a gari, ce a ban da kora. To me za a yi? Sai ce na farkon nan dai a kashe shi, kisan kawai shi ne. Wani tsoho ne a cikinsu, ba san wane ne ba. Sai wani ce kai dottijo, daga ina kake ne? Ya ce ni ne daga Najadu nake. Shi yasa ake ce tsohon Najadu. In ka ji an ce tsohon Najadu, a sai Iblis ne, shedan ne. To da suka kulla wannan makirci suka yi komai, sai Allah ya rusa makircinsu. To shi yasa duk ganawa da za ka yi, ganawan ya zamanto akwai Allah a ciki, akwai alkhairi a cikin ganawan. To yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana cikin garin Madina akwai munafukai, akwai kuma kafirai na Yahudawa da Nasara da waɗansu masu bautan ainihin wato wani Allah. To wa'annan munafukan da ke cikin musulmai, ka san matsalar musulunci su ne munafukai.
Ko abin da nake faɗi, in an zo an zauna an yi wani shawara a cikin masallaci, za a yi kaza, za a yi kaza, ai munafukan cikinmu ke ɗauka su fitar. Wani kafiri ya taɓa cewa an ba shi labari wai musulmai idan sun yi sujada a masallaci suna shawara ne yadda za a kai wa kiristoci attack. Wai idan an yi sujada sai wannan na kusa da shi sai ya ce mishi, to gobe ga abin da za mu yi, wanda ya ce gobe ga abin da za a yi. Wai abin da muke kina a cikin sujada. To shi sai ya ce to bari ya zo ya shigo masallacin don ya ji me ake yi. Da ya zo ana sallah da shi yana kalle-kalle, kowa ba a san cewa ba musulmi ba ne. Ya zo ba ma alwala ya shigo sallah, ya shigo sahu, aka yi sallah, abin da aka yi yana yi. Da aka je sujada sai ya matsa kunnensa kusa da na kusa da shi, ya ce me kace? Gaya mini me za mu yi? Sai ji bai ce komai ba, yana subhanallah subhanallah walhamdulillah. Sai ya sake komawa na kusa, ce me kace? Ya ga gaba ɗaya kowa ba wanda ya damu da shi, tasbihi ake yi. Sai da aka idar da sallah sai na kusa da shi sai ya ce malam daga ina kake? Yaya kake magana a sallah? Ai ba a magana a sallah. Na ji kana ce min me? Sai ce a ban sani ba ne, ka sani sabon musulunta ne. Me ake faɗa ne a cikin sujada? Ya ce ai in kana sujada sai ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki. Ya ce abin da ake faɗa kenan. Ce bayan wannan ba wani abu. Ya ce kuma in kana da addu'an da za ka yi sai ka yi addu'a, ka roki Allah bukatanka na rayuwa, Allah ya tsare ka, Allah ya kaza. Ya ce shikenan. Ya ce shikenan. Ce to shikenan. Sai ya fita, ya tafi ya sake dawowa, ya koma wani masallacin, ya sake shiga aka yi sallah da shi, ya sake komawa yana kutsawa ya ji me ake faɗa. Aka sake gwada mishi washe gari. Sai daga baya ce to ya gane yanzu sharri ake yi, don haka addini nan na musulunci shine gaskiya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya musulunta. Saboda haka addinin musulunci na da hanya da yawa da mutane za su shigo addinin saboda gane addinin, saboda addinin na Allah ne. Akwai wani babban wani minista a ƙasan Australia. Australia kowa ya san nisan ƙasan. Ya kamu da wani cuta, ya yi yawo duk duniya yana neman magani, kuma minista ne cikin ministocin ƙasan wanda yake ya yi ritaya. Ya yi yawo, an kai shi America ya nemi magani ya kasa samu. Sai zai samu wani likita. Likitan ya ce mishi abin da za ka yi, ka samu lokaci kowane rana aƙalla kana kai goshinka ƙasa so 5. In ka tashi da safe, ya gwada mishi yadda zai yi, ya yi haka, ya ɗaukako daga ruku'i, ya kai sujada, ya dawo, ya sake kaiwa, ya ce ya yi haka duk rana ya yi sau 5. Yana kama yi kawai sai ya warke daga wannan ciwon kai. Ba musulmi ba ne. Wata rana a airport sai ga 'yan da'awa musulmai da suke yawon wa'azi sun zo airport na Australia, sai ya gansu sun yi sahu ana sallah, bai taɓa ganin sallah ba. Ya zo da briefcase ɗinsa zai hau jirgi, sai ya gansu, sai ya fasa tafiya, sai ya tsaya ya ga suna ruku'i, su yi sujjada, a ɗaukako, a kai sujjada, a ɗaukako, ya dawo. Sai ya ce, gentlemen, bayan an yi da sallah, what is this? Suka ce, this is Islam, addinin musulunci. There is no worthy of being worshipped except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah. Muhammad taught us how to pray. Ya ce wannan shine addini. Ya ce wallahi abin da kuke yin nan shine ya zama sanadiyan warkar da ni ciwon kan da na kamu da shi, duk duniya na ya ta yawo na rasa. Ya nuna Allah ya yarda da wannan addini, shi yasa ya bani lafiya. Ku gwada min yadda ake shiga addini.
Allahu akbar.
A airport kawai ya musulunta, saboda ya ga yadda addinin musulunci yake. Ba wannan ba, a American har yanzu akwai wanda wani cuta ya samu da wasu mutane a unguwa. Duk wanda ya kamu da ciwon, makarin ciwon shine sheƙa ruwa a hanci a faci. Wani annoba ya sauka musu, kuma mafi yawa a garin ba musulmai ba ne.
Amma akwai musulmai kaɗan suna rayuwa a wannan jihar. Sai wani musulmi ya zo da wannan ciwo asibiti, sai likita ya ce mishi, kai musulmi ne? Ya ce ni musulmi ne. Ya aka yi ka kamu da wannan ciwo? Ya ce komai aka yi baka sallah. Ya ce ya rabona da yin sallah da ya kai wata 6. Ya ce domin na lura duk wanda ya kamu da wannan ciwo ba musulmin da na gan shi ya kamu da ciwon. Saboda haka sai ya ce to je ka ringa alwala kana sheƙa ruwa kana facewa yadda musulmi suke yi, za ka warke. Mutanen garin kowa da ya ji cewa makarin ciwon shine a sheƙa ruwa a hanci a face, kowa ya kama sheƙa ruwa yana facewa yana alwala. Wasu dalilin wannan suka gane addinin musulunci, suka shigo addinin musulunci. Don haka Qur'ani ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Saboda haka to wannan lokaci yayi ba za mu iya fasara wannan aya ba sai gobe insha Allah za mu fasara da kuma ƙara sharhi akan yadda ya kamata a riƙa ganawa da irin ganawa mai kyau da mummunan ganawa da kuma ganin da annabi ya hana. Nan ya kamata mu takaita. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.